Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. The Chief of Staff to His Excellency the Executive Governor, shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Zamfara, babban bako wanda zai yi muna jawabi wannan rana, Professor Aliyu Muhammad Bunza, shahararren malamin Hausa na kwalejin ilimi ta mata zalla ta garin Gusau, Dr. Haruna Bungudu, sarkin Gobir na Bungudu, mataimakin shugaban wannan makaranta, magatakarda, daraktoci, shugabannin sashe-sashe na wannan makaranta, sauran malamai,
wanda sai ka buga haka,
ɗalibai, sarakunan Fulani da sauran ƙabilu da suka taru wannan muhimmin taro, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna mutuwar farin ciki ƙwarai a madadin dukkan ma'aikata, ɗalibai na wannan makaranta, muna muku barka da zuwa wannan muhimmin taro na makon Hausa wanda aka saba yi duk shekara domin a nuna tafiyar Hausawa a duniya gaba ɗaya, musamman nasarorinsu da kuma matsaloli, da niyyar inganta shi wannan muhimmin harshe na Hausa wanda ya mamaye duniya gaba ɗaya a halin yanzu. Ba babban farin ciki ma musamman zaɓar taken wannan mako na Hausa na wannan shekara wanda ya alaƙanta al'adar Hausawa da zaman lafiya, musamman kowa ya san wannan hali da muke ciki na rashin tsaro. So ina jinjina ma wannan ƙungiya da suka ga ya dace su yi taro wanda za a yi amfani da masu ilimi, musamman Professor Aliyu Muhammad Bunza. Kowa ya san shi tun muna jami'a, mu ma shahararren malami ne, ya ba da gudunmawa ƙwarai a al'adar Hausa kuma abun sha'awa da addinin Musulunci. Malami ne mai wa'azi, yana zuwa wa'azin ƙasa, mai zuwa wa'azin ƙasa na Jama'atu Izalatul Bid'a ya san Professor Aliyu Muhammad Bunza. So muna mishi sannu da zuwa, muna fata abin da zai gabata a wannan rana ya amfane mu, musamman a wannan jiha tamu da wannan yanki namu na arewa wayanda muke da matsalar tsaro. Muna fatan wannan takarda da zai gabatar da zama muhimmin mataki na dawo da aminci a cikin sauran baƙi, musamman Chief of Staff wanda shine tsohon shugaban hukumar gudanarwa ta wannan makaranta. Ko yaushe abun mu ya taso yana ba mu muhimmanci, yana ba mu kulawa. Muna mishi godiya ƙwarai da dukkan baƙi da suka baro ayyukan suka zo su taya mu bikin wannan rana. Muna fata yadda za a yi wannan taro, Allah ya sa a yi shi lafiya, a ƙare shi lafiya, kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Profesa da ya baro Kebbi ya zo hannan, na fata Allah ya mai da shi gidan shi lafiya cikin iyalin shi, kuma Allah ya sa abin da zai gabata ya amfane mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi, Dr. Yakubu Sanusi, shugaban kimiyya da fasaha. Za mu nemi afuwa ga wanda suke da jadawalin wannan taro. A kodayaushe in muka samu manya a cikinmu, za mu so mu ji jawabi daga gare su, domin a kodayaushe ba a rasa abin da za mu ƙaru daga jawabinsu. Na nemi dama in gayyato shugaban ma'aikata na fadar jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Suleiman, domin ya yi muna jawabi a zaman shi uba shugaba a gare mu. Shugaba Alhaji Ibrahim, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Honorable Commissioner.
Sir. Hausa ce, makon Hausa ne. Makon Hausa ne, sir.
An ce dole in magana da Hausa. To, faɗa min me aka ce, ya commissioner, ya sunan commissioner da Hausa?
Mai girma kwamishina.
A, commissioner ne za ka faɗa min. Fassara min commissioner da Hausa. Commissioner Turanci ne. Kwamishinan Higher Education. Ilimi mai zurfi, wanda babban sakataren wannan ma'aikata ya wakilta nan wurin, da kuma kwamishinan al'adu, wanda yanzu zuwan shi kenan, babban malami masanin na Hausa, Professor Bunza, Provost, shugaban makaranta, wannan makaranta, iyayenmu sarakuna, malaman makaranta da ɗalibai da sauran jama'a, assalamu alaikum. Ga tsarin jadawalin wannan taro, babu inda an ka bukaci in ce wani abu, amma a matsayina na uba ko matsayina na Bahaushe, na ji ya kamata tun da ranar Hausa ce a in ɗan ce wani abu. Abin da zan ce ba wani abu ne illa shawara. Tsakani da Allah, na ban iya cewa ga kwatancin yawan hikimomin da a cikin waƙoƙin Hausa ba, amma na san waƙoƙin Hausa suna ɗauke da hikimomin Bahaushe da yawa ciki da al'adar shi. Kuma muddin mun kai jiwa da su waɗancan na gargajiya ɗin, mun ka ɗauki wanga da aka ɗan kiɗe-kiɗen jita da sauransu, gaskiya da dama za mu rasa abubuwa na al'adarmu. Su wanda suka kai min invitation ɗin nan, na tambaye su ko sun san kalendar Hausa, kalendar Bahaushe. Sai suka ce a'a. Suka ce, na ce watan bakwai na Bahaushe. Sai suka ce Rajab. Na ce a'a, ba Rajab ba ne. Suka ce July. Na ce a'a, ba July ba ne. Bahaushe yana da watan bakwai. Bahaushe yana da kalandar shi. Yaushe ne 1 ga wata na watan farko na Bahaushe? Tsakanin da Allah ba su sani ba. Suna nan wuri. Na ce musu suna sauraron waƙoƙi, suka ce suna yi. Kuna karanta waƙoƙi, suka ce suna karantawa. Na ce to, akwai wani cikin mawaƙan Hausa wanda ya faɗi kalendar Bahaushe? To, na ce suna sauraron ka, suka ce suna sauraron ka su. Ya ce to, akwai, ya ce ainihin higher education, ilimi mai zurfi, wanda babban sakataren wannan ma'aikata ya wakilta nan wurin, da kuma kwamishinan al'adu, wanda yanzu zuwan shi kenan, babban malami masanin na Hausa, Professor Bunza, Provost, shugaban makaranta, Wannan makaranta, iyayenmu sarakuna, malaman makaranta da ɗalibai da sauran jama'a, assalamu alaikum. Ga tsarin jadawalin wannan taro, babu inda an ka bukaci in ce wani abu, amma a matsayina na uba ko matsayina na Bahaushe, na ji ya kamata tun da ranar Hausa ce a in ɗan ce wani abu. Abin da zan ce ba wani abu ne illa shawara. Tsakani da Allah, na ban iya cewa ga kwatancin yawan hikimomin da a cikin waƙoƙin Hausa ba, amma na san waƙoƙin Hausa suna ɗauke da hikimomin Bahaushe da yawa ciki da al'adar shi. Kuma muddin mun kai jiwa da su waɗancan na gargajiya ɗin, mun ka ɗauki wanga da aka ɗan kiɗe-kiɗen jita da sauransu, gaskiya da dama za mu rasa abubuwa na al'adarmu. Su wanda suka kai min invitation ɗin nan, na tambaye su ko sun san kalendar Hausa, kalendar Bahaushe. Sai suka ce a'a. A suka ce, na ce watan bakwai na Bahaushe. Sai suka ce Rajab. Na ce a'a, ba Rajab ba. Suka ce Julai. Na ce a'a, ba Julai ba ne. Bahaushe yana da watan bakwai. Bahaushe yana da kalandar shi. Yaushe ne 1 ga wata na watan farko na Bahaushe? Tsakanin da Allah ba su sani ba. Suna nan wuri. Na ce musu suna sauraron waƙoƙi, suka ce suna yi. Kuna karanta waƙoƙi, suka ce suna karantawa. Na ce to, akwai wani cikin mawaƙan Hausa wanda ya faɗi kalandar Bahaushe? To, na ji suna sauraron ka, suka ce suna sauraron ka su. Ya ce to akwai, ya ce ai min sarauta. Kaso ya ce ma sarkin Zamfaran Zurmi na wannan lokaci, an yi min sarauta wasa fa zani, wato zai celebrate ɗin sarauta da an kai mishi. To wanda yake gaya ma ɗin Sani asunan shi, ya ce Sani sarauta, ai min sarauta wasa fa zani, ya ce to ta yasko watan bakwai. Na ce to wani ne watan bakwai? Ba Rajab ba ne, ba Julai ba ne. Bahaushe yana da watan bakwai, wanda yake cewa watan bakwai makarar rani ko ba ruwa da alamu. Yaushe aka fara ƙidayawa aka kai ga watan bakwai? Ran da duk an ka ɗauke ruwa, ku duba daga nan, ran da duk an ka ɗauke ruwan sama, ran nan ne 1 ga wata farko na Bahaushe. Zai ta ƙidaya wata kwana 30, 30, 30 har sau bakwai. In aka kai watan bakwai ɗin nan, to ya san rani ya ƙare, damuna za ta zo. Damunan nan za ta yi wata 5, in za ku lissafa tun daga April da aka fara ruwa. Ko za a ɗauke su November, an yi wata 5. In aka haɗa da waɗancan watan bakwai lokacin da rani ya ƙare, za a samu shekara. Saboda haka zai ce, ya ce tayas ko watan bakwai. Shi kuma watan bakwai ga Bahaushe mugun wata ne, tsakani da Allah, mawuyacin wata ne. Saboda ga lokacin nan duk abincin da an kai kimshe an ci zarafin shi. Talauci, watan eme eme aka kira shi. Saboda kowa abin da ya tanada ya fara nisa. Ya fara nisa ƙwarai da gaske. Saboda haka kowa tsoro yake ji, Allah ya kawo ruwan sama, Allah ya kawo ruwan sama. To ya ce zai yi celebrating ɗin, wani ya ce bai taso watan bakwai, ana cikin tsananin rashi. Sai ce a bari har a shekara a samu ta kyau. Shekara, yanzu a shekara, in an kai kaka, an cika wata 12 ke.
To hikimomi irin waɗannan tsakanin da Allah suna na cikin waƙoƙin Hausa babu iyaka. Da hikimomi irin haka da kuma yi ma mutane tambihi game da al'amuran rayuwa. Ai profesa yana ta bayani koyaushe akan Narambaɗa. Akwai masu waɗannan mawaƙa ɗin gaskiya malamai ne, don ma wa'azi suka yi maka cikin waƙa. Akwai Narambaɗa ya ce sarauta banda nuhin Allah ce, da ɗibata aka yi da ƙarfi waɗanda da gaza ƙyalewa da sun ga ana haka nan da sun yi. Wani ko dangane tun ga uwaye ba duka ɗan sarki ba ka samu sarki. Ga ana haka nan da sun yi. So kaga wannan shi kanshi tarbiyya ne, jawo hankali ne da kawo tauhidi ga zuciya mutane. Shi ɗan sarki ido ne da suke, amma haka irin haka sai a jawo mai hankali da ya gane. To abubuwa saboda kira na dai ga wannan al'amari shine don Allah waƙoƙin nan namu na da mu mai da hankali ga sauraren su. Akwai hikimomi da al'adunmu cikin abin da waɗanda mutane za su iya ganewa su zama mun ƙara kyautata wannan yaren namu na Hausa. Saura su kuma waɗanda suke malamai ne a wannan ga wannan fanni na Hausa, to gaskiya su ma ina kiran su da su ƙara azama. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi mana jagoranci ga duk al'amuranmu. Ɗalibai da malamai ina kira da kowa mai da hankali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Emir na Gusau, muna maka barka da zuwa. Muna da ɗan uwa, tsohon abokin aiki, shugaba, Honorable Commissioner na ma'aikatar raya al'adu na jihar Zamfara, Alhaji Muhammad Umar. Yallaɓai, muna maka barka da zuwa, barka da dawowa gida, barka da shigowa gidanku. Kuma ana ƙara nuna min cewa shi ne uban ƙungiyar wannan ƙungiya ta harshen Hausa na Zamfara College.
Ni na gaji, wani yaro na kusan samu in bashi riƙa aikin ga wallahi.
Alhamdulillahi.
Ƙaramin aikin
Abu na gaba shine zan kira wakilin mai martaba
jira na kusan samu in
Ok, live ne.
Dr. Ibrahim Bello, Sarkin Katsinan Gusau, wanda Alhaji Aliyu Rufa'i Dan Masani ke wakilta domin gabatar da jawabi. Mai martaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Manyan baƙi da suka taru wannan wuri, muna muku barka da zuwa, kuma muna fatan alkhairi tare da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a yi wannan taro lafiya a ƙare lafiya. Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello, ya so ya halarci wannan taro da kanshi, amma saboda suna da taro na kansil na sarakuna ba zai samu daman zuwa ba, saboda haka ya turo ni a wakilce shi da kuma saƙon shi na fatan alkhairi. Wannan rana rana ce mai muhimmanci sosai ga duk wani ɗan Hausa wanda yake Bahaushe gaba da baya da kuma waɗanda suka shigo a duniyar Hausawa. Alhamdulillahi, ga malaminmu nan Farfesa Aliyu Muhammad Bunza zai gabatar da jawabi. Duk abin da wani zai ce to zai zo ne baya ga, amma dai babban abin da nake so ɗan ƙarfafa nan shine Madadin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Muhammad Kabir Dan Baba, raya wannan harshe. Tabbatattar magana ce a tsakanin masana cewa duniyan nan baki ɗayanta kaf, baya ga harshen Larabci da harshen Turanci, babu harshe mai tagomashi a duniya kamar harshen Hausa. Ƙididdiga ta tabbatar a matakin duniya cewa harshen Hausa yana bunƙasa a duniya kamar wutar daji. Hasali ma a ƙasashenmu na Afirka harshen Hausa yana nan yana canye ƙananan harasa. Wannan martaba kuwa da harshen Hausa ya samu, ya same ta ne saboda maƙwabtaka da harshen Larabci. Ina tunawa, idan malami na Farfesa bai manta ba, akwai wani program da muke yi a Wuzal Hausa TV mai suna Duniyar Hausawa, ni da shi mun tattauna akan ra'ayi ko kuma fahimtar Farfesa Muhammad Amin Abu Manga, malami a jami'an Khartoum a Sudan. Na san wannan malami ido da ido. Ya yi bincike a duniya akan matsayin harshen Hausa. Duk inda ake karatun Hausa a lokacin da nazarin Hausa a jami'o'i, babu inda bai je ba. Ƙarshe bincike ne yake cewa shi ya fahimto cewa harshen Hausa ba harshe ne mai zaman kanshi ba mustaƙilli, wani harshe ne ko kuma wani dialect ne daga cikin dialect na harshen Larabci. Wannan martaba ce ba 'yar ƙarama ba. Saboda haka ya kamata 'ya'yan Hausa mu riƙe wannan harshe namu, mu daraja shi, mu mutunta shi. Babu abin da ba shi da a duniya. Sannan nazari ya tabbatar da cewa duk abin da wani harshe yake tinƙaho da shi, da na Larabci ne ko na Turanci, to harshen Hausa ma yana da shi, illa dai dokin mai baki ya fi gudu. A duk lokacin da aka rasa su Malam Aliyu Na Mangi, muke ta kira ga 'ya'yan Hausa cewa me sun bar wani gibi wanda ya kamata a cika shi. Muke cewa abin yau ga karagar Hausa tana neman uba. Ana kira ɗan Hausa cewa a yi ƙoƙari a cikin wannan karaga, kada ya zan muna nan zanne mun kifa huluna sai an taɓa mu mu ce iyaye Hausa. Da fatan Allah Ta'ala ya sa wannan taro albarka, kuma Allah shi raya harshen Hausa, Allah shi tabbatar mana da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jawabin Emir Sarkin Katsina Gusau kenan wanda ɗan masani Alhaji Ali Rufai ya gabatar. A gurguje zan amfani da wannan dama in gayyato fasihi faƙihi Malam Sheikh Profesa Aliyu Muhammad Bunza domin ya gabatar da ƙasidar shi mai take Zumuntar Bahaushe Maganaɗisun Tsaro a Ƙasar Hausa. Ina maraba da Suleiman Ibrahim Godal, sakataren jiha na ƙungiyar direbobi na jihar Zamfara. Muna maka barka da zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma wakilin gwamna da mai girma wakilin jagoran ilimi mai zurfi da mai girma provost namu, ma'ana shugaban makaranta. Gabani in gabatar da manyan sarakunanmu, abokan karatuna da kuma ɗalibai. Gabani in gabatar takarda, gaskiya shugaban taro ya burge ni ƙwarai, ya yi zama shugaba na duk abubuwan nan, kuma gashi yau Allah sa shi na gwamnati kuma shine shugaba.
Ya yi maganganu biyu da ya kamata ma takardar maka a gabatar a tsaya a kansu. Yara sun zo sun ce masa za su yi ƙungiyar Hausa, ya tambaye su menene watan bakwai. Kun kamata tun kamin ka za a akwai dole abin dole ne kuka kira shekara ku riƙe. Yanzu kuma aka zo zai jawabi, ina jin wani ce masa ai da Hausa. To ka kira babba, babba ya san akwai harshen ma'ana hukuma da zai bayani. Ka ce mai yayi da Hausa, shi ko tambaye ka me ma'ana kwamishina. Ya ce to ina ma'ana kwamishina ka bani. To kaga wannan ya nuna mana mu koma mu yi karatu mu duka, mu fara bincike irin abubuwan da muka rena suna taimakawa ƙwarai. In muka ce ma kwamishina jagora, mun yi kure, saboda jagora dama an san asalinsa ga makaho ne mai jan mutum ya tafi da shi. Amma abin da a kwamishina ga fassarar Turawa sun ce somebody officially in charge to take the affairs of a department. Haka yake a Google. Wanda aka wakilta ya jagoranci ko ya kula da wani sashi, suka ce ko kuma shi ke shugabantar duk abin da ake yi. To in haka ne, ni na ganin bari mu in za mu fassara kwamishina ga tunanina sai an koma Zamfara. Tunanina ne kawai sai a ce mai jigo. Saboda ana jigo? Ga tunanina a ce mai jigo. Eh, saboda shi Kasu Zurmi ya ce nomo jigon faɗa uban mai rogo. Ka ce jigon faɗa, kenan wanda a jigo kenan. Saboda sai a ce mai jigo. To, daga yanzu mun ɗauki fassarar jigo bisa ga tentative, saboda na yi wannan da gangan domin ga tunanin masu Hausa, Hausa a Zamfara ta tsira. Kar ku sa in koma takarda sabuwa. Amma Hausa a nan ta tsira. Da za ka samu dacci ɗan shekara 60, 70 Bazamfare, ka tsare shi kuna Hausa, babu za a yi bai faɗi kalma biyar ko shida da ba ka taɓa ji ba. In ka je ƙauyen za ka yi kana faɗi kowa ji. Na biyu kuma, tsakani da Allah, idan ruwa ya ƙare kogi ake neman su. Idan duk ba ruwa, kowa duba kogi zai je. Don haka duk ƙasar duniya ana kirdadon asalin harshen wurin da aka fi mawaƙa da yawa. Ko ba haka ba ne? Ko ke ne an koma a Zamfara, kusan duk wani mawaƙi sai ya nisa, har da Ɗan Maraya Jos ya gaya min asalin sa mutum Bazamfare. Ina hirar sai ce asali gaskiya ma'ayansa Buhari wani sarki ne aka tura su Jos. Ka kenan za a ɗauki dai gaskiya ƙasar tana da asalin tushen Hausa. Za mu ci gaba. Kuma dama ko da Gobirawa suka zo, ai mawaƙi suna cewa sabon birni ba garin ku ce ba. Alƙalin Anka kun ka iske, ko ba ka ce ba? Ya ce kuma kada kun ka samu ka. Kaga kenan ita Gobir dan jama'a ga ce ni. Abin da nake nufi. To, jama'a, taken takarda ta tsarin zumuntar Bahaushe maganaɗison tsaron ƙasar Hausa. Dalilin kawo wannan take shine shugaban wannan makarantar ɗan wannan jiha ne. Duk ɗan wannan jiha ya damu da tsaro da yake damuwarsa. Don haka suka ga cewa babu makawa sai an bi ma tsaro hanyoyi daban-daban har Allah ya kawo mu ga ƙarshensa, Allah ya gwada mu ƙarshensa. Kenan kowa na da hannun da zai sawa ya yi. Ni kuma ina ganin ai al'adun Bahaushe, tsarin zumuntar Bahaushe ita ke taimakawa ga samun tsaron zaman lafiya. Abinda tsarin zumunci shine Bahaushe na tsarin zumunta ta jini, yana ta abokantaka. Don haka da ke takardar ta kai wajen shafi 20 da wani abu. Na yi niyyar in gabatar da ita cikin minti 2 ko 5. Sai ya yi haƙuri, sauran tambayoyi su biyo baya. Zumunta ta samo asali daga zuma. Idan ake shan zumuwa a ji daɗi. Wasu malamai suke ta samo asali daga maƙe zumu, ma'ana soyayya da ke da mutum, in ɗanka ko aboki ya ma laifi, ba ka yi dukansa, sai dai kai mai haka da hannu. Kai haka wani ka ƙi abin, ba ka ma son ka bayyana a fili ka ƙi shi. To ya zumuntar Bahaushe take har ta kawo tsaro a wannan ƙasa tamu? Na ɗaya, za mu ce abin da Bahaushe ke nufi da tsaro shine samun kwanciyar hankali da za a ci a sha, a tsare gaɓɓai ga miyagun saƙo, a samu kwanciyar hankali na ƙasa, har duk abin da ake da shi ci gaba ake, ba ci baya ake yi ba. Tsananin tashin hankali ga Bahaushe shine kashe rayuwa. Da an kashe mutum guda cikin miliyan, babu zaman lafiya.
Fitina ga al'umma shine hana musu walawa ga dukiyarsu. Idan mutane na zaune lafiya ba kashe kowa ba, amma aka ce baka da halin zuwa kai sai sayarwa, an gurgunta ka. Don haka Bahaushe a tsarin zumuntansa, ban ce shi kaɗai ba don ɗalibi ne, amma idan an bi zumuntar Bahaushe za a kai ga zaman lafiya dukkanin wannan ƙasar. Bari ba da misali kaɗan, na ce zan takardar a shafi 5. Bahaushe tsarin haihuwa, akwai zumunta tsarin haihuwa. Kaka shi ya haifi uba, uba ya haifi jika, jika ya haifi kamakunne, kamakunne ya haifi tankaɗa haubi, tankaɗa haubi ya haifi takusheyi, takusheyi ya haifi mhm. To da an kai wannan ga gaya ga Bahaushe, an kai ƙolin zumunta. To ku duba yanzu ku gani, yanzu inda idan za ka yi yaƙi da mutanen Gusau, kana ɗan Gusau, za ka iske wani ɗanka ne, wani jikanka ne, wani kamakunnenka ne, wani takusheyinka ne, wani tankaɗa haubinka ne, sai an kai ga mhm wani ba sai a kuka haɗu shi ba. Kenan idan na abi dangantaka babu yaƙi. Don kana cewa za ka kashe wani rugo kai bari ɗan uwanmu ne. Ai kakan wane ya haifi wane. Kaga wannan jela ce ta wajen uwa, mu koma jela wajen uba, mu koma wajen uwa. Su ma suna da wannan, amma a wajen uwa Bahaushe ya samu to ban saka. Ya samu kuma ɗan wa ɗan ƙane akwai shi wajen uba shi ma. Ya samu dangin uwa da ke nesa ga dangin uba. A ƙa'ida Bahaushe ko damuwarsa aka yi, a samar da hankali wurin uwa zai koma. Ai kun ga Sayyidina Ali, Sayyidina Ali. Ai da aka matsayi Kufa Basra ya koma, wurin uwa ya koma. Ai da wannan kanta na Argungu da aka samu hankali ya sa rikita shi, Katsina ya koma can uwarsa take. Dangin uwa don su kare mutum. Kenan idan za a bi ƙa'idar Bahaushe a yi aure, za a samu tsaro. Kuma aure ba irin wanda muke yanzu na zamani ba. Ka auro cikin yan uwa a samu zumunci. Ka auro wani gari can makusantan garin ku a samu zumunci. Wannan shine mataki na farko da Bahaushe ke bi na tsaro. Mataki na biyu shine dangin mutum za su taru su ƙwace shi ga abin da yake yi wanda bai kamata. Yan uwa, duk wani yan ta'addan masu hurma gari a kashe mutane, a gama da gari gaba ɗaya. Ma'ana a iske na ina nan cikin Zamfara ina karanta su a jami'a. Na ga an yi wani abu ne post, na ce a duniya ba a taɓa yi ne ba, Allah ya ƙara Zamfara. A iske mutane na jana'iza a kashe su. Na aka yi shi. Kana jana'iza a kashe, ba a taɓa yi na duniya ba. Allah ya ƙara kare mu. To na ba da misali da wannan cewa kun san dalilin wannan saboda ba a samu tarbiyyar gida ba. A yi ƙoƙari Bahaushe samu tarbiyyar gida. In an samu tarbiyyar gida, za a ganin al'ada ta kawo tsaro ga gida. A tarbiyyar gida akwai abin da ke bukar tauri. Duk ɗan Zamfara ya san shi, amma in ka Sokoto ko Gobir ba a sani ba bukar tauri. Ku tambayi manyan ku. Sun san bukar tauri, Zamfarawa. Abin da ake da bukar tauri shine idan mutum ya yi laifi, ƴan uwa za a taru a kansa, a tara cikin gida, kowa ya ɗauko abin bugu. Shi na biyan ta salamu alaikum, kowa bugu yake yi, ba mai kawo ceto. Shi ya san abin da yi. Sai da kansa ya ce wallahi na bari, a shi ka san abin da kai. Dan uwa ko daga nesa ya zo na duka, kaga sai ana dukan mutum yana jin bugu ya kai ko ina, dole ya tuna da ni da laifi ne, kuma ba mai kawo ceto. Dan uwa ya zo, dan uwa ko buga za shi. Madalla da Malam Gambo, Allah ya gafarta masa. Ya ce ko ni aka yi in babu ceto ana wahala ko ba macewa. To an kama bugu, an kama bugu, an kama bugu, an rage shi ka bari. To bayan dukan shi kansa, bayan bukan tauri, akwai yankan ƙauna. Shi kuma sai kuma cikin arewa. Abin da ke da yankan ƙauna, idan yaro ya ɗauki ɗabi'a da ba a so, ko babba ya ɗauki ɗabi'a ba a so, ta sata ko ta maita ko kashe mutane ko ta'addanci, za a taru dangi a yi ƙauna da shi. Ba a auren zumunta da shi, in ya ba a wahaza, in ya ba kyauta a mai suwa mai, ba a karɓar kyautarsa, ba a zama wuri da yake zama, in an zo bikinsa ba a zuwa, in ya zo biki kowa ya malle. Da an gaishe wurin biki, duk yan uwa su yi malle. An gane malle? Wa da ya zo wurin biki sai yan uwa kowa ya haka. Kun san akwai wani dawa mai kama da mai kai haka, sai kowa haka, ba mai ɗaga sai ya tashi. To da an fara wannan, Ya san an gane shi, ƙarshen ta dole ya dawo ya yi abin da ake so ai. Akwai yan uwa da ake aike, shi na cikin wannan takarda aike. Can da in an ga mutum ya matsu bai da abin da ya ci. Ana samun ni kuwa? Ai duk musibar ga ta ta'addanci daga yunwa ta baya. Ta kai ga sata, har ta kai kashin kai, har ta kai ga mamayen garuruwa. To ku yi ƙoƙari a ba ku ɗabi'a ku ta farko. A tabbatar da an kashe ma 'yan uwa yunwa ciki. In akwai yunwa, komai ana aikata. Shi yasa aka ba ke da al'ada ta Hausa cewa an ga gidanka ba abincin ka ya ƙare, ba komai cikin rumbunka, sai a aike ka. A kira wani ɗan uwa ce zo za a aike ka Bungudu amma ka kwana can. Ka je ka amso min tabarma ga wani. Kana zuwa can 'yan uwa za a kira su a ce an wa wani aike, an buɗe rumbunsa. Kowa cikin dare ya kai abin da yake iyawa. Kamin ka dawo rumbun ya ce kuma kowa bai ɗan uwansa ba.
Bebeji.
Kowa ke ba zai zo gare shi ba. Kamin ka dawo rumbu ya dam, kana da kana ka tabbata ce to ya gida.
Yana zaka.
Kana zuwa gida, to ba shi aka aiko ma cewa da Allah hau rahuwar ka ɗebo min abu.
Ranar Hausa
sai ka kare shi. In ba ka yi ni zan hau. Da ya hau ya gwada mai kasa ai ma aiki. Yan uwa, haka muke yanzu. Ga ɗan wa ga ɗan ƙane, kana ji kana gani mama ka za ka idan za ka mata ka saba.
11 play nan.
Ɗan ƙane ka ga ya koma ɓarawo har ya zama ɗan ta'adda, kai wa kana da hali ba kai komai ba.
Ita.
Ɗan ƙanen ke zama ɗan ta'adda ya koma na kashe mutane, kana da dama ka ba 30,000 sana'a ba ka yi ba. Ku ga wannan wata irin musiba ce. A Hausa akwai tukuici. Duk abin da ka kawo sai an baka jingar abin da ka kawo. A Hausa akwai bashi, akwai rance, ana ba mutum ya zama ɗan ta'adda. Kuma bashi da rance ya baka ai biya za ka yi, ko da za ka yi ba. Ai malamin kiɗi ya haɗu wannan na faɗa har da wayon rashin ka ba su sai murna da an biya a yi ta ƙunduttu, ko ba ka ba ne? A baka bashi ka ce za ka biya rana kaza, kai wanda ya baka bashi ya zama ɗan uwanka, ya zama abokin kunyanka, wanda ya baka rance ya zama abokin kunyanka. To mun dai wannan yanzu babu shi. Ɗabi'a ƙasar Hausa ta hana ta'addanci akwai girmama magabaci. Duk warin waye ka suna ne baba. Ya aka yau ɗan yaro don ɗaya ka ɗan takardun boko, an baka 'yan takardun da aka ce wai ka yi shahada ka zama wani abu cikin boko, shikenan babban ka sai ya gaishe ka. Wanda aka baka ga shekaru sai fa ya gaishe ka, in bai gaishe ka ba ka kama kumbura kenan, kana ƙaba ka mutu, wai bai mutunta ka ba. To shi wa zai mutunta shi? In ban mutunta iyayenmu ba, wa zai mutunta mu? Na ba da wannan misali cikin takarda ta ce saboda rashin tarbiyya ya kawo ta'addanci ba Zamfara duk ƙasa Hausa. Can da ka yi ka ɗan yaro kama kita wurin manya bare ka doki babba bare ka kashe shi. Jama'a mun kan wannan ba. Ko da babba ne ke ku, ko da sata yi an kai goyo ɓarawo, da yaro ya ga hurhura gudu za shi. Ta wuce bugunsa. Da an ga mutum da hurhura an san ya manyanta. Yau muna haka, muna girman manya haka. Ku duba takanas Gambu ya tashi ta hawo gari a Kwanga, yi ma wani ɓarawo kiɗa, ya zo ya gaisa da hurhura ya fasa. Ya sallama mai ya hito. Ya ce wa ka sallama shi, ni ka sallama maka. Kai awa ne? Ya ce ni awa ne. Ya ce tuba baba. Da ganin ka ce tuba baba. Kai ƙalbai baba ma ya ce mai saboda mutunci. Ya tuba baba. Ya ce don mi? Ya ce don gashi ka aje gemu ka yi saje na ga farin gashi ga kanka. Yanzu ba ya mutunci kenan ba. Ka kenan in har baba ya shiga sata da gangan yayi. Ta kuma ɓaci, alhamdulillah ta ɓaci. To jama'a, tarbiyya ne babu ga yaranmu. In akwai tarbiyya, ba wiwi ba ko kan wani wiwi an ka ba yaro ya sha, bai ɗaukar makami ya kashe da kiyo. Bai zuwa gari ya kunna ma gari na wuta. Bai yiwa gare shi. Bayan rashin tarbiyya wannan ɗabi'a al'ada ta farko kenan, sai al'ada ta biyu ta tarban baƙo ƙasar Hausa. Can da duk wanda ya ɓanna ana gane shi. Don baka zuwa gari Gusau sai in kana sana'a. Kana zuwa aka ce maƙeri kake, ce a gidan sarkin maƙeri. Masaƙi ce a yi masaƙa da kai. Mai kamun kifi a ce gidan sarkin ruwa. Farauta a ce gidan sarkin daji. Dole sai ka faɗi sana'a da kake. Ƙato kan bai zuwa cikin gari gudan ƙato ba su ke wani. In bar sana'a koma inda ya fito. Jama'a ba mu wannan. Boko ya rikita mu da zuwa annabi Turai kawai shi a ƙa'ida.
Mun wanda mun manta da sarakuna, a ce duk wanda bai sana'a ya koma ne ba don in bar ma Aliyu Rufai wata kalma ba da zai koma can wa da su ila su yi dariya da na faɗi wani abu wannan. Mu ci gaba. An gane ko? Wai ba ko aka yi da ƙaton rawani aka kawo shi fada ƙasar Hausa, na ce me sana'a sa? Kowa an duk sana'a aka bai ce ƙara ba. Aka kiro malamai aka ce ku bincika mun, an gan shi da rawani naku ne. Aka yi sallah, wani malami ya kure na hagu ya ce subhanallah inna lahi, ya ce wani sa inna lahi, an kawo na hagu a ce bai ce ƙara ba. Aka yi maganar sarfu bai ce ƙara ba. Aka yi maganar lirabi ba ta ce ƙara ba. Aka yi maganar kafin kwari bai ce ƙara ba. Can wani malami da yake goga ya buwaya sai nisa an ga cakar cewa to ni babu abin da kuma ta suma hankali duniya, ilmi ilmi ne. An ka ce ni ya ce wai mai kiɗin kalangu kaga ya kiɗa baki ya gangam kuma ta kan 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 kan. Sai malam ce to shi wannan daga maciya ka ke na abin da gani ko kenan an gano ina an gane ne yake shi wannan kan daga macina kaga dan daga maci an gane ne yake. Don mi ba mu wa baƙin mu haka? Don mi ba mu musu haka? Kun ga wannan yana daga cikin abin da ya kawo muna rashin tsaro ƙasar Hausa. Mu ci gaba. Can da abin da ya sa ake tsaro ƙasar Hausa, sarki ga sarakuna muna yana da manyan sarakuna, akwai sarkin yaƙi, akwai maga sirdi, akwai maza waje, akwai ni ya'ya su yake ba ya'ya a aure su. Ka ke na an zama mai dangin juna. Sarki bai ko zuwa yaƙi, maga yaƙi ka zuwa. Yau ‘ya'yan saraki ba su ko sun aure cikin gida, sai dai a zo nesa auro ne a kawo. Sarakuna sun mance da auratayya na kawo zumunta, su ma su dinga auratayya tsakanin su da ‘ya'yan fadawansu har da bayansu. Bari in ba ku misali ɗaya da akwai a tarihi ƙasar Hausa. Sakkwato da Argungu babu zaman lafiya. Sai da an ka ƙirƙiro kamun kihi na Argungu don ɗaya a samu zaman lafiya. Da duk Argungu ɗan shekara 70 babu Bello, babu Shehu, babu Muhammadu Bello, babu A'i, babu shi. Don gaba ce ba kamar in ka jance Bello Karena. Daga kai Bello, kai Bello ce ƙurgudu. Don yaƙi aka yi, aka kashe, aka kashe. Ba su yi ba. An kashe waye su ma sun kashe waye wasu. Taken ma Argungu yanzu in za a yi sarki da hito, taken su kamar yanzu wani sarki da hito akwai taken za a yi. Sakkwato ya Shehu dan wani wanda zai fito sarki musulmi ana buga dunduwa bin Hodiyo, bin Hodiyo a kamar kakansa. Amma Kabawa in sarkin Kabe ya fito taken shine Kabe ta ci Hausa da mai tacci Hausa da ƙarfi da yaji. Shi ya taken su. Kabe ta ci Hausa da mai tacci Hausa da ƙarfi da yaji. Taken ma dan mutum ya hito shine ƙashin gwiwan kura ba lasan karnai ba, ba manya hili ba don Allah na ba. Shi na tattakawa da za ka ga ƙashin gwiwan kura, ma'ana an gama yaƙi hitacce. Ana sani ni kuwa, amma da yaƙin ga ya tsani ya aka rushe shi. Da aure, sarkin musulmi Abubakar na uku ya ɗauki ɗiyarsa ya ba sarkin Kabin Argungu. Shiru! In ji Bahillace ya ce mai kiɗin kalangu ya haɗa rijiya. Ana saka da magana. Shiru an gama. An ɗauki ɗiya an kai gidanka shi kenan an zama to ba sai ba a yi haka. Argungawa har so ƙara yaƙin rikici ba taɓa zuwa Katsina ba. Don mi? Don uwar kanta ƴar Katsina ce. Duk hitunan su sai da ake Katsinawa ko zuwa kai ya haka ba Katsina ke rabuwa da kai ake. Ba mu ɗauko wannan dabaru na rage yaƙi. Ku dubi yaƙin ƙarshe da Sanyin Nawa suka yi da Argungu. An kashe mutumin sanyi na mutum 97 mai aure. Sarki sama shi kuma duk ɗan yi tafi an kashe mai. Amma bai hana aka dawo aka yi sulhu aka yi zaman lafiya ba. Don haka mu yi ƙoƙari mu sa auratayya ta zama abin ɗinke zumuncinmu. Na uku, akwai wasannin zumunci da muka manta da su. Al'adun farko da muka manta da su, su ne tsage-tsagen gargajiya. Mun san addini ya hana su yanzu. Ba yadda za mu yi. Amma can da yanzu ka shiga Nijar, in uba na Bagobiri, uwa na Bakaba, za a yi tsagen Gobirawa ga hannun dama, tsagen uwa ga hannun hagu. Duk inda ya je an san ƙabilar da ke ciki. To yanzu a samu ɗan Bahaushe ya yi aski ya bar suma sama ta yi tsawo kamar ɗan kama. A samu soja ce aske kuma a gane soja. Yan uwa, barin baƙin al'adu irin wannan na shigo ku shi ya kama rashin tsaro. Ina zaton akwai wani ci gaba da muke ganin ci gaba ne, amma ni ɗalibi na ganin ba ci gaba ne, wayar hannu. Duk bala'in da aka yi mana ƙasar ita ta yi shi.
Ita ake amfani da ita haɗa mana ga inda za a kai mana hari, ko ba haka ba ne? Da ita ake amfani da ita a karɓo fansa gare mu. Don haka dole mu yi tsaye mu haɗa ma yaran mu kallon waya hannu da'ima. Ka iske mutum albashi da bai wuce 40,000 ba, maimakon ya koya ma yaro sana'ar da ya gada, sai ya so ma yaro waya hannu ta 30,000. Yaro ya kama wannan waya, ba wa'azi ba sa zai duba ba, yadda ake ta'addanci zai duba ƙasashen waje. Kaga wannan sai mun yi tsaye. Na gaba shine yan uwa na taruwa su biya bashin dan uwa in bashi ya nutse shi. Dan uwanka na yau cin bashi, ya bar gari ya tai wani gari inda ba san shi ba, ya zama dan ta'adda. Don da ma ido na kunyan wanda ya gani. Ya zo gari dan malamai na uwa ne alli mai yasi kowa rawa ya kai. Gobe buje za sai kowa ya rawa. Da wani malami. Shi ke nan shi yan ta'adda. Ya za mu yi shi ne mu ɗauki ɗabi'a Hausawa, idan an shekara ba a ga mutum ba, a yi aiki a aika wani da wani. Za a aika bango huɗu, kai tai bangon gabas, kai tai bangon yamma, kai tai bangon kudu, sai an gano shi. Shi yasa da Hausa ana ce ma duniya bango. Mutane su ya ku tambaya wai ne duniya bango ake kiranta? Ai ko na mu ce duniya ga ko bango nawa ta ko? Ya ce inda duk mutum yake mai girma ya san ya ɗan turin giwa. Bango ne sunanta, bango. In ba a gane ba a dawo gida ya zama makoki, ba a ga wani ba a jira shi. To yau ɗanka ya bar gari babu ruwanka da shi sai ya dawo. Na gaba, mun manta da ɗabi'ar mu ta uba ke wa ɗa aure. Uba ke zaɓa mai ɗiya ya aure aure, kuma ya mai da sunan gida ne ta zanna. Shi yasa wanda bai da aure ya girma bai da aure sai ƙaton banza. Babu wani tuzuru, tuzuru bai da, amma da ka yi girma ka wuce saurayi suna ƙaton banza. Ai kun ji Kazurmi na cewa baba ne bai fara shigowa ba, ƙato bai fara shigowa ba. Ko ba ka da kada nan? Sai a ce baba ne shi ne wanda kai shekara 10 zuwa 20 bai aure ba, amma da ka wuce su ƙato kake. Ka kenan ko don a ce ma ƙaton banza kana aure. To ina ba shi a al'adar da muka manta rashin yi wa 'ya'ya aure cikin lokaci. Ku bari a yi musu aure su haihu su ji abin da muke ji. Ku gani in mutum na ɗa cikin gari yana sa a kewaye gari gaba ɗaya ƙone shi. Yana kama su ne kashe, yana kama su kata kashe. Bai yiwa gare shi. Don haka ku wa yara aure cikin lokaci. Kuɗin da muke yi shine can da iyayenmu ba su isa tara ɗin duniya. Wa ina mai aure ne zai shiga noma nan? A dokar zai yi, a nan sama ya faɗo. A yi mai aure shiga banin duniya, shiga bala'i iri-iri sai taguwa ta kece ka dunke gobe sai ci yan ta'adda. Amma ka bar yaro na ƙarya na lici wanda ko kai baka yi ba. Allah ya sa babu yan jarida nan. Ko in ci gaba?
Ci gaba, malam.
Wato wani yaro ne Sakkwato. Ana yi mai fentin APC ko shekara sai a yi mai fenti ga ciki gaba ɗaya na APC. Sai ya zo a ɗauki hotonsa. Kun sha ganin daga talabijin. Za a yi mai fenti APC gaba ɗaya da lema da komai a ɗauki hotonsa. Bisa ƙaddara mahaifiyarsa ta yi mai aure, ta yanke hannu masa aure. Ba daɗewa ba an ka zo za a yi mitin aka kira shi. Ko sun yi wanka. Aka ce wani zo, yau wallahi yau lema za mu yi ma ce a'a. Lemi ya ce na yi ba na a yi yari a haɗa muku banda yari wallahi kamar ne. Ya bai ya ce ya ce ai wallahi bai wa ta ba Aisha uban ta ainihin fentin lema. Ka ke nan ku sa su yi aure ku gani. Ai da ya yi aure bai da abu ko ya kwa ga hannunsa. A ce ga ɗan ta'addan gari ne ya kashe mutane. Ɗan ta'adda. Jama'a suna yiwa. Ai duk wanda aka ba ma ƴan kwa ai ne kenan an gama da shi. Kaga rashin wa yara aure cikin lokaci na daga cikinsa. Mu ci gaba bukukuwan Hausawa. Kun ce gaba ta ganin ta ta kware ne. Ya wuri ke cikin tamani. Na ɗai, muna da ɗabi'a da kun kamanta ta buki. Can da duk inda aka yi mutuwa sai mutum ya zo ya zauna a zama kuki da shi. Shi kaɗai sada mutane yake yi. Kaga mutum kai mai sallama, ya yi ma sallama. Can ma a gargajiyance ko can da babu musulunci zuwa ake yi, tare mutuwa ake yi, ana ta zanko. A zo a iske mutum ba addini amma ta a ce wani haka akwai kasance. A ce haka sai bai jure ba, sai wani bai jure. Ya yi kasala a ce to kaza ta cika. An dai kaga an zo ana jin ƙwarai. Don babu ya Allah ya gafarta da ba ku sallah lokacin ba. Za a ce wani bai jure ba, a ce bai jure ba. A yi ai kasala to shi kenan sai an cika wasu an koma. An gama. To wannan shi kadai tanzanko ne.
Zo cikin program.
Amma kun bar ku manya ku kadai ke zuwa. Yaro bai zuwa ta'aziyya har ya girma. Yaro bai zuwa jana'iza har ya girma.
Yaro bai zuwa bikin aure, bai zuwa bikin suna, bai zuwa ma bikin in sarkar wani. Ina za a san juna? Ya za a san juna? Ai zuwa bikin wani taimako ne, wani ganuwa ne gare mu a zama dangon zumunci. Wannan haɗuwar boko yana da alaƙa ta daban, kuma al'adunmu na da alaƙa ta daban. Al'ada ta gaba, ƙwace yara ga baƙan magana. Dole ne iyaye ku dinga ƙwace yaro ga mummunan magana. Bai yiwa duk abin da yaro faro abu ne faɗi, wannan shi ake cewa ka dubara. Dole a kura ma yaro ladabi da biyayya. In zai kiri baba baba, in zai kiri wani uwa ce ina. Jama'a, kar ku manta, cikin takarda na yi bayanin cewa kun manta da takwara. Takwara yana ciki. Yau ba mu kan da Hausa akwai takwara. In sunanka misali Sanda, kai aikin ƙwarai, kai huce, duk wanda ya hida da ce mai sanda ya yi mai takwara da sanda sunan wani zami. Kai kana ganin gaye gaye, an manta da wannan kalja ya buza abu ayo mai takwara tana da muhimmanci ko ga addini. Ku koma cikin Magana Jari Ce, littafin a Abakar Imam. Ai yan fashi sun tare wani ƙato mai yawa mata dai barazana sai ya buwaya. Suka zare adda za a kashe matar. Ta ce wa yau ni Halima na mutu na lalace. Ya ce ke arziki. Wallahi ni ba ta mai suna Halima don suna mahaifiya ta ce. Suna bai amfani ba. Sai ya koma wajen ƙaton don ya zama ƙaton. Kai ni suna ga ce ko ni suna Halima. Ya za gani ka kenan suna ya yi kenan ya yi tasiri.
To ba Ka dai ƙyale mutum ne saboda A bashi ya ma waya.
Ya yi tasiri. An gane wannan? Shin sunan ya yi tasiri ko bai ba? To mun yi wani sarki an fitar da shi yanzu. Ba da misali gare shi ba na hikima. A fagen ilimi ba a ba da misali to zartar da mutum ko cin wutar. Mutum ne mai ɗabi'a irin ta ɗan tsauri. Ya kira wani yayi ne, ya ce sai ai ma bulala. Sai za sa ai ma bulala, ni gina hake renawa. Yaro ne mai ce ala. Ya ce mi sunanka? Yaro ya shu. Ya ce ma sunansa. Ma'ana ta kama mare shi. Cikin hadawa dole a samu masu ilimi ƙwarai. Ya ce a sai ni kai faɗi sunanka. Kai kai raina mutane. Ya ce Haruna. Suka ce subhanallah. Sunan mahin sarki ke. Wuce. Ya baka a guje. Kaga ko ba shi ne sunanka ba, suna ne kenan. Ya taimake shi, ya ce Haruna. Ya za ku ce da ɗan Jigawa sai da zo ya yi wa interview ga sarkin Kano Ado, Allah ta masa. Ya ce aka ce mi sunanka? Ya ce Ado Ibrahim Malumfashi. Ba za ka kai sunanka Ibrahim Malumfashi. Sunanka Ibrahim? Ya ce Ado Ibrahim. Suka ce sunanka Ibrahim? Ya ce na karɓa baba, sunana Ibrahim Malumfashi. Ka ci gaba da bayani ka. Saboda sunan sarki ya zo da shi. To bari in kwakwaye da bayanin shi wannan koyi, Allah ya gafarta masa. Cikin a Ihya'us Sunna wai ma da biɗa ya ce za a zo da bawa ya ci ta ƙarfinsa. Ma'ana kayi laifin da ka san ba a ƙyale ka. Allah ce kayi kaza, kayi kaza, ba sai ka ce ka ɗauka ba, gani an kai. Ko Usman ka wannan hadisi, Allah ya gafarta masa. Allah ce amma saboda kana da sunan masoyina Ahmad na yahi.
Allahu Akbar.
Kenan nan ɗabi'a Bahaushe ba ta canza da addini ba. To yau gaba ɗaya babu ɗiyanmu ma sunan arna aka na Amerika da Ingila. Ko takwara ba ka samu. Ko takwara akwai wani Abakar an kawan, Allah ya rufa asiri. Ina na zo shi a koyar da ni wasu abubuwa. An ce ya rasu, Allah ya gafarta masa. Ya aike ni wajen abokinsa Ibrahim Makwashi. Ashe ya tsufa ban sani ba. Ina iske Makwashi ce a wannan yayan mu ne, kamar gani ya girme mu. Ya ce min da suka je Sudan aikin hajji ƙasa. Ya so gane wata ba Hausa gyaɗa ta ka sai suwa. To akwai wani sunan suka gani namiji. Ta ƙi faɗin sunan namijin don shi a sunan namijin. Yana sai a saya abu a kwande a ci daɗi, a saya abu sai isko ta. Ba ki cewa gyaɗa sai ta faɗi wani abu wanda ya kamata sunan mijinta. Ya ce nan so gane ba Hausa ce. Domin Bahaushe ko sunan ubansa baya faɗa. Shi yasa can da ya ce ana zore mu in mun zo a waje kana sai wai don a saka boko cika. Saboda ba saboda da kita sa boko duk ba ya ga kun san me yasa sai ya haɗu sunan mahaifinsa. Me yasa ka ce Ali, sunan mahaifinka ce Muhammadu? Shi ko Bahaushe bai son sunan ubansa. Bai so sai dai ce baba. Mun sai yanzu an waye tunda ana karatun hadisai a ce ai hadisi ya ce wani an wani duk wannan hadisi.
In kudo kalsha in shigo al'ada. Wato hadisi ana amfani da shi in bai take aya ba. In ruhin ma'anarsa bai banga banga da aya ba. Ko ruhin ma'ana banga banga da aya ba amfani da shi. Don ita aya Allah dama ya riga ce ya tsare littafin Qur'ani bai canza. Annabi Ibrahim ba musulmi ba, a musulmi ne, ubansa ba musulmi ba ne, amma ya kira uban so biyar bai taɓa cewa Azara.
Zan je kuma in gwada malaman.
Ya kusan Azara a suna ne. Ko? Sai ce, ya abati la ta'budu shaytan. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun Rahman fa takuna shaytan waliya.
Ran Juma'a.
To, ya abati, ya abati, haka ce kala.
Za an samu Timetable, za an san mata shari'a and civil law.
Ami? A to ayi, A sai dai an wadi ko mala sai ce kala.
Za an san. A wanda ya sanar live ne ne kan shi.
A ragibu. Ba a ragibu ba ne. A dai tambayi malamai. Ya Ibrahim, har ce la in lam tantahi la arjumannaka fahjurni maliya ila akhir aya. To, nan dai na ba mu dan asamin bai yiwa a ce mun haɗa jawabi na nan faɗa da kasurmi. Abin gashi buwaye ne, Allah ya sauwaka. Ina hita wani kawo min aya sosai don in riƙe ka in manta. To, abin da Allah shi ne dai ba a kiran sunan uba haka shugaba. Mutunci ne, ba wai ka da girman ka ba ne, Provost ɗin ka ce mai suna ne Iliyasu. Ka ce Provost Iliyasu ba hauke girmamawa ne. Faɗin kayan suna kure ne, rashin girmamawa ne, yana cikin girman kai. Shi yasa muke da bakar magana, ka ga mu tsoho wa mayanka, ka ce Iliyasu na ce a Monde na, wai sunan uban ka ce a Monde dai na. Saboda dan mi baka ce baba Iliyasu ba? Ai ga wani ce baba Iliyasu ne, amma ka ce Monde ne. To, sigar da muke fuskantar waɗanda masiba ta sama yana kawo mu da ta'addanci ƙasar nan. A bar makaho a ce bai auren kowa sai makaho.
International.
Ranar ya tashi bai masu ido.
Yeah.
A bar kuturu a ce bai auren kowa sai kuturwa. Ƴaƴan sai ba a kusantar su. Alhali Allah ya yi su, ba laifi suka wa Allah ba. A bar kurma a ce bai auren kowa sai kurma, kurma kawo na ɗauki ɗiya mai ido. A ba ta ai auren zumunci. Muka rubuta akan menene illar kuturu. Ni na ganin kuturu ba zuciya gare ba. Don in kun duba 1980, shekara ta 1980, Indiya akwai kuturu miliyan 3. Tun wannan lokaci biyu ta rawaito akwai kuturu miliyan 3 Indiya. Amma ba ka taɓa jin an rawaito kuturun Indiya ya zuciya. Don mi? Don an kula da shi. Amma nan ko ruwa ba ka sha da kuturu. Don mi? Haka na duniya ya wai, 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 wai kuturu da kuɗi ne, alkaki sai na ƙasan kwano. Kaga akwai wasu abubuwa na ɗan nisantansa. Ko da ana ba kure ba. Wai, to me yasa ce alkaki sai na ƙasan kwano?